Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
Ƙasar Nijar ta zargi ƙasar Faransa da kai mata hari. Hakan dai na ƙunshe cikin wata sanarwa da dakarun sojin ƙasar Nijar ɗin suka fitar, wanda suka ce suna zargin ƙasar Faransa da kaiwa sojojin ƙasar tasu hari, wanda ya sanadiyar mutuwar wasu daga cikinsu. Sannan kuma a yayin harin an kuɓutar da wasu 'yan ta'adda mutum 16 wanda suka jima suna kai hare-hare a ƙasar ta Nijar. Lamarin dai ya afku ne a jiya a yankin Tilaberi da ke ƙasar ta Nijar. Sai dai a nata ɓangaren ƙasar ta Faransa ta musanta zargin da Nijar ɗin take mata na kai mata hari, inda ta ce sam ba ta da hannu a harin da aka kai wa ƙasar ta Nijar. Mahukuntan ƙasar ta Nijar suka ƙara da cewa duk da fitar da sanarwar rufe sararin samaniyarsu da suka yi, ƙasar Faransa ta ƙetare wannan iyaka inda suka turo jirgi ya zo ya shawagi a ƙasar. Tuni dai sojojin na Nijar sun naɗa sabon firaminista a ƙasar, kuma sun saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya koma cikin iyalinsa daga tsare shi da suka yi. A wani labarin na daban kuma, shugaban malaman addinin Islama a ƙasar Najeriya sun kai wa shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ECOWAS ziyara. Bayan ganawar tasu ne dai suka fidda sanarwa kan cewa sun ba wa shugaban ƙasar shawara ne kan kada ya yaƙi ƙasar ta Nijar, kasancewar al'ummar ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar 'yan uwan juna ne, musamman yankin Arewa, wanda sun kasance suna bin addini da al'adu iri ɗaya. Hakan dai ya zo ne dab da lokacin da ECOWAS ɗin za ta sake zama a yau Alhamis kan batun na rikicin ƙasar Nijar a taron da za su yi a Abuja. In za ku iya tunawa dai, a makon da ya gabata ECOWAS ɗin ta fidda sanarwa kan cewa idan har sojojin da suka yi juyin mulki ba su dawo da mulki ga farar hula ba, za ta tura dakaru domin ta yaƙe su, inda ƙasar Nijar ɗin ta ce ita ma a shirye take da ta nemi taimako da ƙasashen Rasha da wasu ƙasashe. Tuni dai ƙasashen Mali da Burkina Faso suka jibge dakarunsu a ƙasar ta Nijar domin taimakawa Nijar ɗin, ko da kuwa za a ce ƙasashen na ECOWAS za su kai dakarunsu don su yaƙi sojojin. Yanzu dai dukkanin hankulan al'umma sun karkata ne kan hukuncin da ECOWAS ɗin za ta yanke. Shin za ta yaƙi ƙasar Nijar ne ko kuma za ta sake yin sulhu ne da ita? Fatanmu dai Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya.